Akwai ayar da take magana a jefe mazinaci ko mazinaciya in an kama su da laifin zina. Fa qara'anaha, mun karanta ta Musa habai, wa aqalnaha, mun fahimce ta, wa wa'ainaha, mun haddace ta. Rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya jefe mazinaci a lokacin rayuwarsa. Wa rajamna ba'dahu, bayan manzon Allah ya bar duniya mu ma mun kama mazinaci mun jefe. Fa aksha in talibin nasi zamanun an yaqula qa'ilun, ina jin tsoron idan lokaci yayi tsawo, tafiya ta yi tafiya, wani ya tashi cikin mutane ya ce wallahi ma najidu ayatar rajul fi kitabillah, mu ba ruwanmu da jefewa, babu wata ayar da ta magana jefewa cikin Alqur'ani.
Wato wannan hukuncin, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa, ba hukunci ne mai asali a cikin musulunci. Ina fatan mun fahimta, ba hukunci ne mai asali a cikin musulunci. Domin ko hadisin da zamu karanta, hadisin Banu Isra'ila ne, Yahudawa da ɗayansu yayi zina, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga inda maganan jifan zina ya fara kenan, jifan mazinaci. Sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, saboda sun san girman ukuban mazinaci a littafin su. Sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko za su sami sassauci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba littafin su, a yi masu hukunci da abin da ke cikin littafin su a daular musulunci. Mu kula, a daular musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nukta ce muhimmiya, nuktotin suna da muhimmanci, kuma ina son da Allah a riƙa aje su a khanat muhimmai a cikin ƙwaƙwalwa, a riƙa aje su, a riƙa aje mun su. A gari da ake mulki da shari'ar musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a duba littafin su, a yi masu hukunci da abin da ke cikin littafin su. Mu kula. Sai aka masu tsoron shari'a musulunci ba san shari'a musulunci ba ne, kuma ba laifin su ba ne kawai, har da laifin da yawa daga cikin musulman a yadda suke kaddamar da musulunci. A duba littafin su a yi masu shari'a. Suka ce ai babu a littafin su. Abdullahi ibn Salam ya ce akwai, a duba. Wani ya sa hannu ya rufe wajen Abdullahi ibn Salam, ya cire hannun, sai ga ayatul rajim. Ko shine hadisin da zamu karanta yanzu. Dalilin wannan, wasu malamai wanda a cikin su har da babban malami Sheikh Yusuf Al-Qaradawi, har da shi, ko da yake yayi ta ɓoye matsayinsa cikin cewa matsayin malaminsa ne, saboda yana tsoron rubdugu na al'umma. Wato nace tsoro, ina nufin girman shi ya kamata, bai kamata amfani da kalmar tsoro ba. Wato yana kiyaye kansa, da shi ma ya faɗa, shi da kansa ya faɗa, yace yana tsoron mai jama'a, kada jama'a su ɗauke hankalin su, shagaltar da shi da raddi da kafa hujja da menene daga ayyukan gabansa. Shi yasa bai fito ya faɗi matsayinsa cikin waɗannan abubuwan ba. Amma ya faɗa cewa malaminsa Abu Zahra ya taɓa kama hannunsa ya ce, "Haba Yusuf." Mun san Abu Zahra ba, Sheikhul Usul fi asrihi. Ya ce, "Haba Yusuf," ya ce, "kai yanzu a ganinka Annabi Muhammad Ar-Rahmatul Muhdat, wanda ya koyar da in za a kashe dabba a wasa wuƙa don a kashe ta da sauri, a rage mata jin zafi, wanda ya koyar da in za a yi kisa a koyar da kisa, a kyautata kisa, shi ne zai ce a sa mutum a ɗauki dutse a yi ta jiban shahar a kashe shi a cikin shari'ansa?" Ya ce ya kamata ka duba wannan. Don haka in ba dan girman malamai ba, amma abin da na faɗa shi ne, wato shari'ar musulunci ba manufanta a ɗauki dutsen a ta jefe. Shari'ar musulunci manufanta a tsorata da girman wannan haddin, sai kar a aikata. Ina fatan mun fahimta. A tsorata da girman haddin da ta sa da aka sanya, sai kar a aikata. Kuma in ka koma cikin Alƙur'ani, duk da na'am akwai aya da hadisai suka inganta cewa mansuha ce, a shaykhu wa shaykhatu idza zana ya farjumuhum albatta, duk da wasu malamai na zamani sun ta maganganu akan wannan, sun ta maganganu, wasu sun kore gaba ɗaya. Domin in ka koma cikin Alƙur'ani, in ka koma
Bal huwa ayatun bayyinatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Ma yajhadu bi ayatina.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm.
Gaskiya ne.
Allah ce ayoyi ne shi Qur'ani tabbatattu suna cikin kirazan ma'abota ilimi. Yanzu sai ya zama duk sahabbai ba wanda ya riƙe wannan aye da akuya ta cinye ta, shikenan ta ɓace kwata-kwata.
Akwai alamar tambaya.
Ha?
Kwarai ko.
Kuma Allah ya yi alƙawarin tsare littafin nan nasa fa, ya ce mana inna nahnu nazzalna
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ce inna nahnu nazzalna zikra, lalle mu muka saukar da alqur'ani, yace kuma wa inna lahu lahafizuna, mu za mu kare qur'ani, mu bashi kariya. To ya za a ce kuma wata dabba ta cinye wata aya, shi yasa wannan aya ba a ganta ba, kuma a ƙarƙashin gado akwai ta cinye wannan aya, wai shikenan aya ta riga ta bata, shi yasa ba a ga aya ba? Ayoyin kashi biyu ne fa. Da ayoyin rida'atul kabir, za mu karanta ne ake nufi da rida'atul kabir ɗin nan gaba cikin wani hadisi.
Gaskiya ne.
Da kuma ayar rajamu. Kaga dama da ayar da aka ce ta rajamu ce ta jefe mazinacin in ya taba aure, da kuma wacce rida'atul kabir cewa namiji za a iya shayar da shi nono, daga nan macen ta haramta auren shi, za a iya ci gaba da shiga gida. Dama ai duka abun ƙarya ne ko?
Ƙwarai ko.
Kaga tunda ba aya, duk wanda ya san Qur'ani zai iya cewa labarin nan ƙarya ne, mun duba Qur'ani ba mu gani ba. Sai suka ce a'a, akuya ta cinye, shi yasa baka ga aya ba. To ya al'umma, ya kamata wannan maganai mai hankali, sun ce ho ba aiki wai da hankali. Saboda wannan magana kana gayawa mai hankali dama ba zai yadda ba, sai suka ce to shi addini saɓanin hankali ne. Saboda haka wannan aye ta zo ta yi raga-raga da wannan hadisin, shi kuma wannan hadisin ya yi raga-raga, sun yi karo da juna. Saboda haka yanzu ko ka ɗauki ɗaya na farko, ko ka ƙyale waɗannan ayoyin ka ɗauki hadisin ka yadda, ko ka aje hadisin ka ɗauki ayoyin, amma su haɗu wuri ɗaya, wallahi ba za su haɗu.
Ba su haɗu.
Iltiqa'u sakinaini ne. Ba yadda za a yi ɗauri biyu ya haɗu wuri ɗaya cikin karatu, a yi ɗauri biyu jere da juna kuma karatun ya karantu.
Ɗauri ya ɗaure ɗauri.
Ɗauri ya ɗauri ɗauri, iltiqa'u sakinaini kenan. Haɗuwar ɗauri biyu bai yiwa. Shi yasa duk inda a karatu ɗauri biyu ya haɗu, ake mai da ɗaurin harko ya koma wasali ƙasa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. A ƙa'idar karatu shine ɗauri biyun yana haɗuwa, amma da ya haɗu to sai a sabke wancan ɗaurin na farko, sai ya koma wasali ƙasa, sai a kira shi iltiqa'u sakinaini.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Alaramma.
Na'am.
Farko.